La famille, wanga photo ne confirmé vidéo na da Nigeria. RFI ta yi ta yi bayani inda ta tabbatar da cewa an yi wannan masanya tsakanin sojojin Mali da 'yan ta'addan Mali. Ta cewa 'yan ta'addan Mali sun ba da sojojin da suka kama guda 82, an ba su ɗan leƙon asiri na France wanda aka yanke ma hukunci shekara 20 a gidan yari. La famille, mu ma kanmu adalci, sannan kuma mu yi ma CNSP adalci, sannan kuma mu hidda son rai. In abu ya zo inda kake ganin ka fahimta cewa gaskiya ce an kai, ka fito fili ka faɗi kawai gaskiya ce an kai, ko da ba ka son mutum. In kai ku ba nan na gizo yake saka ba. Maganar da na yi jiya, na yi tambaya, har yanzu ba a bani wata magana wadda ta gamsa shi ne ba. Misali, mutane ne suka ga cikin ƙasar su ba a yi musu adalci, suka ɗauki ɓangare na wata ƙasa, suka ɗauki makamai, suna yaƙi da wa? Da gwamnatin da yake kan karagar mulki, na cewa su an danne musu haƙƙinsu, suna neman wannan haƙƙi na ƙasarsu da Allah ya ba su, su nemo shi kuma su same shi. Kina yanzu duka dai 'yan Mali ne suke nan suna haɗa wa junansu. To, sai gwamnatin da yake haɗa da wannan ta'adda sai kama wani ya zo ya da zuma ya cuta ma ƙasa. Ku fahimce ni. Ya zo da niyyar ya cuta ma ƙasa. Ya ce ya cuta ma ƙasa, ba ya zo ya cuta ma gwamnati ba. Ƙasar da kai kake cewa ka ɗauki makami don me? Dan ka samu incin kanka cikinta. Sai ka ce an samu wani mutum wanda ya zo ya cuta ma ƙasa. Kenan wannan cuta in yayi ma ƙasa, har da kai da ka ɗauki bindiga, in dai har cuta ce, kai ma abin zai cuta maka. Da fatan kun gane. Yanzu ba dan gizo yake saka ba. Bancin shi gwamnati ya kama su. Bancin gwamnati ya kama su. Ko in ce bancin gwamnati ya kama shi. Sai waɗannan 'yan ta'adda, 'yan Mali wanda riƙe da bindigogi, sai su ce, ku saki wannan ɗan France, ku sake shi, mu kuma mu saka muku sojojinku da muka kama, 'yan ƙasanmu, 'yan ƙasarku guda 82. Hankali bai kama. Yanzu idan an ce maka France tana bayan su, kai me za ka ce? Me yana amsarka? Ko kuma idan an ce maka su wa'annan 'yan ta'adda da CNSP ta hito ta haɗi, ta ƙara ta jaddada, ta ƙara cewa duk abin da yake na yana faruwa France ita ce a ummul abaisa. Shin ka gamsu ko baka gamsu ba? In ba haka nan ba, menene alaƙa 'yan Mali, 'yan ta'adda masu ɗauke da bindiga, su sadaukar da mutanen da suke nan suna yaƙa akan su samu incin kansu? Dan yanzu nan da suka ba da sojojin, ba magana ce ake ta neman incin kai ba, magana ce ake mi sun yi to ƙarar sun gwada cewa ga wanda, ga metar insu, ga wanda yake turo su, kuma ga wanda suke ma aiki. Sun hito ga hili, abin ya fito ga hili ne, sun bayyana cewa su abin da suke yanzu ba dan kansu ba ne suke, incin kansu. Sun hito ne su gwada ma duniya cewa su suna yi ne dan biyan bukatun wasu, tunda metrukan suna baya. Dan shi yasa Ibrahim Traoré ya ce duk wanga abu da ake yi, za ku gani wani lokaci an samu wasu mutane, wani gungu ya hito yana ƙoƙarin ya tada ma gwamnati hankali. Ana ɗauke da nauyi shi saboda me? An ce mafita guda ce, ƙwara guda wadda za a samu galaban mu shine a ba wani ɓangare kuɗi ya zo ya yi ta dagurar gwamnati. Mu shiga cikin mu muna cin kanun mu, su kuma su zo su yi amfani da wannan dama su ci galaba a kanmu. Bancinta babu wata. Kuma abubuwan da suke nan suna faruwa. Diba Niger. Diba abubuwan da suke nan suna faruwa. Diba ire-iren su Mai Dalili, diba abin da suke nan suna yi. Yanzu kai ka ce son ƙasa ne yasa suke nan suna wanga abu? No. Suna ƙoƙari ne mai su ja hankalin mutane, su haɗa wani gungu wanda mi za mu zo, kai kana son su, ni ban son su, mu zo mu haɗu mu ci kanmu. Bukatun wane zai biya? Kai kana tunanin Turawan ga za su zo ne su yi finansan mutane ga banza dan da sun yi mata kyau? Ma no, suna da gurin su, suna da abin da suka so su cimma.
Amma wannan sai mai hankali ne yake ganewa. Idan baka da hankali, babu da zani da kai. Amma dai iya ƙoƙari muna ƙoƙari mu waye muku ko mu waye ma juna da kanu cewa ƙasarka ita ce a wani abu. Ƙasarka ta lalace, ka lalace. Duk inda za ka taya, babu inda za ka ji daɗin da ya wuce na ƙasarka. Da fatan kun fahimta. Star Boy daga Germany. Vive CNSP, vive Abdurrahman Tchiani, vive wane ne ake ta Ibrahim Traore, vive Assimi Goïta. Na barku da wannan. Bam!
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ina da fatan kowa lafiya, masha Allah. Ina muku fatan alkhairi kamar da nake kaina. Wannan video yana da amfani saboda wannan bidiyon muna son kai mana sharing, kai mana like, saboda ko ba komai idan wannan sako ya kai inda mu za mu su muka so, to ko ba komai za a tare lada da kai. Menene ke faruwa? Wanga hotuna da kuka naza muku, gwamnatin Burkina Faso ne ya yi alkawarin da cewa duk inda adda gidan mata a kaf territoire ɗin Burkina Faso, wato gidan banza kuwa, eh, gidan karuwai, to ya alƙawarin da shi ya share watan kasamta. Saboda me? To kuma wallahi mun samu korafi na wani lattijo, wani tsoho, yana ce mana cewa mu yan gwagwarmaya ce ga abin da ya kamata wanda ya zama to yake ma matsala a ƙasa. Ya ce mun ki magana akan shi, kuma gaskiya na da gaskiya. Mun yi magana ya zamanto sosai, na magana ta Agadas, na magana ta abin ga da lokacin da zamanto gwamnan mu na jihar Tawa, Allah ya saka masa alkhairi, shi muka kakin shi fara aiki, shi da fara share watan kazanta. Allah ya saka mishi alkhairi, gwamnan Tawa. To yanzu wani lattijon da ya muna ma magana cewa ya ce muna mai kira da hukumar musulmi albarka da cewa ya ce wajen Maraɗi, wajen Zandar da wajen ina ne, ya ce karuwai sun dame su, kuma karuwai yawancin su ma ce yan wata ƙasa ne, yawancin Togo ne da yan wata ƙasa da sauransu suke zuwa suna buɗe zamanto gidan giya da gidan karuwai. To wannan gaskiya aiki ne zamanto wanda muke son ku ta mun sharing a kaf territoire gwamnoni na Niger. Gwamnoni na Niger su ji wannan saƙon na wannan cizo, kuma da 'yan Niger, saboda mun bidiyo sosai wasu yin korafi a kai. Muna son shi kan da shugaban masu albarka, kowane region, kowane department, lungu da sako. Wayan ga ya zamanto yanayi ya zamanto da ake cikin Niger, ƙasa musulmai, 99% musulmai. Inda ma a ce zamanto wai abin ma ba haushi, wai 'yan wata ƙasa ne ke zuwa suna yaɗa wannan fasadi a cikin ƙasar. Saboda haka ba wani babu tsoho da ya kama da ce ya jahilci. To muna son ku yaɗa mana shi zuwa shugaban masu albarka. Da Allah ɗauka ma wannan abin mataki, duk inda wani gidan karuwa da gidan giya yake, ya kamata a sauke shi. Yau Niger ba dole shi da gidan giya za ta ci gaba. Yau Niger ba dole shi da gidan karuwa za ta ci gaba. Babu abin da kai kaskasci kamar ya zama to ɗauko daga cewa luwaɗi ma ɗauko da karuwanci da shaye-shaye. Babu abin da ya kake mai suka san baya kamar irin wannan. Allah ya datar da